إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، جماعة، السلام عليكم. Yau Laraba, 21 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1444 daidai. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'ani Azim a cikin wannan masallacin albarka da ya yi Prince Estate a nan garin Abuja. Idan ba manta ba, muna karanta suratul Baqara, mun kai aya ta 281. Mun ji da Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akan riba, cewar haramun da ya haramta riba, kuma amma idan mutane sun fara yin cinikayya da riba, haramcin nan, to an halatta musu uwar kuɗinsu, dukiyarsu asali, ribar ce aka haramta. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce a ƙarshe kowa ya ji tsoron Allah wanda za mu koma zuwa gare shi. Ku ji tsoron wani yini wanda a cikinsa za a maida ku zuwa ga Allah, sannan kowa za a cika masa aikin da ya aikata, aikin lada ne a baka lada cikakkiya a kan wancan, ba zalunci ranar kiyama. Allah sa mu cika da imani. Za mu tashi aya ta kowace yawa cikin Alƙur'ani, ayatul dayn, aya ta 282, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه، أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Masha Allah, barakallahu. Alhamdulillah, wannan aya doguwar aya ko ce the longest verse in the Quran, shafi guda cif, kuma tana magana kan haƙoƙi, musamman abin da ya shafi bashi. Bisa ya ce wata ayar dai, ayar bashi. To mu ji ya shari'a ta ce game da bashi, ya za mu ba da bashi, ya za mu karɓi bashi. Allah Tabaraka wa ta'ala da farko da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya kan mu'minai, wanda yake mu'mini ne sai saurara. Ya ku waɗanda suka yi imani, idza tadayantum bidayni, idan kuna ba da bashi tsakaninku, wanda ya nuna halaccin a yi bashi. Ya halatta mutum ya ranci wani abu a wajen wani, shari'a musulunci ba ta hana. Ila ajalin musamma, amma idan bashin nan zuwa ga wani lokaci ne sananne, da Allah ba ranta mu 50,000, zan kawo rana ita yau, ko zan kawo ƙarshen wata, ko zan kawo in na sai da wannan abin lokaci kaza. An sanya masa ajali, iyaka, wato akwai lokacin da aka ayyana. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi faktubu. Me yasa za a rubuta? Dan saboda kar a manta. Ɗaya ke na biyu kuma kar a yi jayayya. Ce ai wannan da wani ce za a shi ne ce wannan wata, yanzu watan da muke ciki watan Ramadan, ƙarshen watan Ramadan ƙarshe ne faɗa kuma aka rubuta. Amma kin ci watan sallah yake ne sai ta shi ne har rubuta watan Ramadan kuma kin sa an karanta, an maimaita karanta, kin tabbatar eh abin da ke nufi da yankin sa, babu gaddama, ba jayayya. Amma idan misali ta kai watan sallah, shi kenan sai na tambaye ta watan Ramadan, watan sallah ce, na ɗauko littafin da aka rubuta, sai muka ga cewa a watan sallah, sai ce ya haƙuri kin fi da. A cikin rubutu yana ƙara tabbatar da abin da aka sani. An fahimci wannan? Larabawa suna cewa wai ma kutiba harfa, abin da aka rubuta yana tabbata, wa ma hufiza harfa, abin da aka haddace idan aka ce ba ana iya manta. Shi sa na manta watan sallah kika ce da nuna tambayar ki bashi a watan, amma da aka ɗauko littafin sai aka ce a watan sallah. Amfanin rubutu ke, shi rubutu shi ma kansa shaida. An fahimci wannan? Sannan da kuma ta ce wal yaktub bainakum katibun bil adl, aka samun wani katibi wanda ya iya rubutu, ya san hanyoyin yadda ake rubuta bashi, me ake cewa ciki, me ake cewa ciki, wato a samu barista, lawyer, wanda ya san yadda ake yi a kotu, don saboda kar wani ya cuci wani, kar da zuwa faɗi wata kalma da za ta implicate, za ta ɗaure ya ki sani ba, ko kuma ke ki faɗi wata kalma da za ta ɗaure ya ba sani ba. To sai a nemo adali wanda ya adali ne, trusted, shi duk wata kalmar da za ta implicate wani daga cikin mai bashi ko wanda ba bashi ya sani, zai warware da shi. In kuka faɗa haka a kotu, wannan ba ana masa ma'anar kaza kaza ne, saboda haka wannan kar ku ce.
An bai shi wannan. Ko wani da ya zo yake cewa ne tsakanin shi da wasu, sai lauyan wannan can mutane sai ya rubuta takardar shi da sa ya ce yana karanta, sai wata kalma hanyar shi bai gane ba, sai ya kira ya ce wannan kalmar shi fa ba zai sa hannu ba saboda wannan kalmar sai an canza, saboda tana iya implicating ne shi a kotu. So lauyoyi ba adalai ba ne, sun san kalmar da za su faɗa, kai wanda baka san ƙa'idar shari'a a kotu sai ka rattaba hannu, sai an je kotu sai ka ji al'amari ya juye, alƙali ya baka da shi gaskiya. Ke ba ga shi ka sa hannu ba, shi ake kai ƙoƙarin sai a shi ka nemi wanda ya sani ya fassara muku. Duk kalmar da ba ku yarda da ita ba ko ba ku fahimce ta ba a cikin yarjejeniyar, ku tambaya a fassara muku, sai kun tabbatar kun gane sannan za ku rattaba. Kun ga musulunci yana koyar da tsari. Duk wannan cika fom da waye, musulunci ya riga ya zo da shi, ya zo da shi fili. Ba wai tsarin gwamnati ba ne kawai ko kuma tsarin boko. An fahimci wannan? Don musulunci ya karantar da addini tun kafin Turawa su ma waye su san ma me ake nufi da zamani. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala ya'ba katibun an yaktuba. Shi wannan katibi, wannan ƙwararre masanin dokokin yadda ake ba da bashi, kada ya rubuta abin da aka kira shi rubuta kamar Allah, saboda sanarwa da ilimi da Allah Tabaraka wa ta'ala bashi da ƙwarewa. Kada ya yi, kada ce ni ba zan zo ba, ni ba ruwana da ba. A aikin alkhairi ne za a kulla, to ana son shi ma zama to part tare da shi aka yi alkhairi. Da yi wa ya ce sai an biya shi, shi kenan sai ku duba girman bashi, sai ku bashi haƙƙinsa. Na ofis ɗin shi aka zo, ai shi ma yana da buƙatar ya maintain office, Allah yana da staff zai riƙa biya salary. An bai wannan? Wannan babu komai, sai a bashi haƙƙin shi na rubutu, amma kada ya yi don taimakon addinin musulunci. Shi yasa muke bayani, in kuka je karɓan bashin bankin da ba ruwa, kowane banki ne kuce ku je karɓan bashin, sai sun yi wannan cike ciken ba. Sai an cika fom, sai an yi kaza, sai an yi duk kalmar da mutum bai gane ta ba ya yi tambaya. Duk kalmar da mutum bai gane ta ba ya yi tambaya. Don ba haka ba, yana iya sa hannu akan abin da zai dawo kuma ya ci da ya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fal yaktub, to ya rubuta. Wannan ta'kidi ne, mai shi lalle ya rubuta abin da aka sa shi, kuma bisa ga ilimin shi da fahimtar yadda ake rubuta ka'idar bashi. Wal yumlil alladhi alayhi al-haqq, wanda kuma ba zai iya rubutawa ba ko ya faɗi saboda rauni ko dan saboda ba ya magana ko kuma saboda bai iya harshen ba, bai iya turanci ba misali, a yanzu mace turanci. To wanda zai iya sai imla'i, sai ya faɗi abin da za a rubuta, shi ne shi ta imla'i. Wanda yake da haƙƙi shi ne zai wannan. Wanda yake da haƙƙi, wato mai bashi ko kuma wanda aka ba bashi, ɗayan su ne zai wannan dictation, zai ce ni wani na karɓi bashin wani, ko kuma ni wani na ba wani bashi dukiya ta kaza kaza kaza. Wani yuri da ya yi haƙ, wanda ke da haƙƙi shi ne zai shifta, shi zai gaya ma kati wannan lauyan barista, shi za a gaya maka abin da za a rubuta. Ko kuma shi barista ya sa sai ya kawo kai ka karanta, ni ka ga abin ya mun shi da bai ma ba ce a canza na gyara, a canza na gyara. Wal yattaqillaha rabbahu, mutum ya ji tsoron Allah ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'a, kada ya tauye wani wajen shiftar. Shi ne mai haƙƙi ya ɗan tauye wata magana, ko kuma shi ne ake bi haƙƙi ya ɗan tauye wata magana. Kan mutum ya kai ji tsoron Allah, wato a yi tsakani da Allah, kowa na jin tsoron Allah. Abin da wani ya karɓa shi aka rubuta, kuma abin da wani ya bayar shi aka rubuta. Allah sai ce fa in kana lil alayhi haqqu safiha, in ko wanda yake da haƙƙin nan safiha, wato almubazziri, wawa ne, ba zai iya riƙe dukiya ba, kamar ko kuma shi yaro ne bandit, bai dama ko gado aka ba shi, bai kamata a ba shi gado shi ba, shi ne safiha. Aw da'ifan, ko kuma mai rauni, yana da rauni, raunin nan Baya iya magana da harshen da za a rubuta, bai iya turanci ba misali, bai iya turanci ba. Aw la yastati wa an yumilla, ko bai iya imla'i ba, ba zai cewa ga abin da ya kamata, bai da wannan wayewa, bai da wannan khibra, ba layin shi ba ne, ba fannin shi ba, bai san kalmomi ake faɗi in ana ba da bashi, bai sani ba. Dan specialization da yawa ba field da ya karanta ba, ya karanta political science, wanda kuma abin da shafi ne, kaga ba layin shi ba ne. To irin wannan yana buƙatar specialist, expert wannan field. An fahimci wannan? Shi ne Allah yake to an yi mila fal yumli waliyuhu bil adl, sai waliyinsa, wani wakilin shi wanda ya wakilta ya yi da shi, yanzu kamar barista ne, sai ya imla'i shi kan abin da za a rubuta, kada ya cuci wannan dan baya jin turanci, ya ce ai baya jin ya canza harshen su magana da wanda za a ba shi, ya bai jin turanci, ka ƙara zero ɗaya ba zai gane ba. Mun san zero ɗaya na iya canza lissafi ko a ƙara ko a rage. Allah subhanahu wa ta'ala ce shi da aka wakilta to yayi adalci. Eh, don yarda da shi sa aka wakilta. Wastashidu shahidai, a samu akalla mutum biyu su shaida min rijalikum. Allah subhanahu wa ta'ala sai min rijalikum. A nan wajen da aka ce rijal, maza. Malamai suna tambaya su me yasa aka ce rijal, a samu mutane biyu su shaida daga maza? Sai malamai suke cewa wannan field, wato wani fanni ne wanda yake maza ne suka kware. Zamanin jahiliya har farkon musulunci mata ba su kware a kan kasuwanci. Yawanci ma ya su ba da kuɗin ajiya musu kasuwanci. To san harkar hada-hadar su da sayarwa. An bai wannan? Ko a yanzu wajen kawo kuɗi mai yawan gaske ba za ta iya ƙirga kuɗin ma, ba tana ce ita za ta yi kasuwanci da tara ƙirga. Akwai matan da ba za su iya ƙirga maka 100,000 ba sai sun bata, sun ƙirga, sun ƙirga. To ko a maza ma akwai waɗanda za su maza akwai wanda bai taɓa riƙe 100,000 cip cip tashi. Don ka ba shi 100,000 ko miliyan 1 ko miliyan 1 shi har da wannan shi ne bai taɓa riƙe 100,000 tashi ba, aka ba shi miliyan na ce ƙirga mu, sai ya yi yana sai ya wuni, saboda zai ta yin kuskure, zai ta kuskure. Wani bawa Allah wani ne cewa wani ya zo masallaci wata rana sai ya ba sai shi wanda ya shi ba gaba ɗaya da zai shi kulle ta. Yana zuwa sai ya ga wani dattijo bawa Allah tsoho haka, sai ya ce, "Baba ga." Ya ce ɗauri da yawa lokacin ba cashless kawai ba sai ya zo ba suna wani magani, sai ya gida, sai gida ya je tara matan su biyu da wasu da kadala idan kala, ku zo, ku zo, ku zo, aka bashi. Sai a ƙirga, ƙirga, sai a ce to na farko dai da ya juma'a kan da ya la'asar ba har rana sai da sun kusa ba ka, sai ɗaya daga cikin matan da ce la ba mu yi sallah ba. Sai ce ai sai aka kan nan da wani aka ce bare in ai sallah aka zo ƙirga kuɗin da ke yanko wani. In ka ba talaka miliyan ɗaya wannan ka ba shi zai ƙirga cin samun haddace, yana ƙirga yana mata yana dawowa, ya ƙirga yana dawowa. An bai shi wannan. Haka wani Alaji ne ba wani kullum in ya leko daga gidan sama sai ga mai gadin shi bacci, shi ba ne zai gadi a shi Alaji shi ne gadin mai gadi. Ran da sai ɗauko zakka sai ba mai gadi, sai ya ga sai in yi leko sai ga mai gadi, in yi leko washe gari sai ce jiya ka yi gadi sosai, shi a ce bari kuɗin da nake ta kirgawa zuwa da ina yana kirgawa. Wato ba ka da ne kuɗin da in yi ƙirga ƙirga sai ya bata in yi ƙirga. To duk wanda bai taɓa riƙe 100,000 tashi, in ka ba shi miliyan da ka haɗa shi.
Zai ƙirga tun safe ne da dare, kuma da dare ne har sai gari ya waye. Saboda zai san kuskure da ya yi da zai dawo da sai ya sake ƙirga, da ya yi zai dawo. To haka to shi sa aka ce maza a nemo maza, amma da akwai mata wanda suke yan kasuwa ne, kamar a yanzu akwai mata da yawa da suka karanta business administration, mata da yawa da suka karanta economics, mata da yawa da suka karanta accounting, mata da yawa da suka karanta ga su nan fannoni daban-daban. A wancan lokacin ba mata a wannan harkar kuɗi, to ba su sani ba. Shi sa aka ce rijalu, a samu mazaje, maza su aka sani da safara, fatauci, da kuɗi da sauransu. Fa in lam yakuna rajulayn, in ba a samu maza biyu ba a lokacin za a kulla wannan yarjejeniyar bashi, sannan da fa rajulun, lalle a samu namiji ɗaya, saboda maza su ne aka sani a wannan fiye. Kamar maganar limanci, limanci maza aka sani. Aka ji wannan kuma wannan abu ba shi mace ba za ta yi limanci ba, wani ya ce mace ba za ta yi limanci, musamman ga 'yan uwanta mata, limanci ga mata. Amma duk da haka kuma aka samu su namiji ya musu liman, ba zamanin kuma na amfani kuma wannan ɓangaren ma ya haka sa namiji ya musu limanci. So limanci harka ce ta maza. An mai wannan, amma ko ba ce mace ba za ta iya wa mata 'yan uwanta limanci. Business, harkar saye da sayarwa, cinikayya, harka ce ta maza. Duk da yake ba a cire tsammanin cewa za a samu mace ba. Shi sa Allah ya ce in ba a samu maza biyu ba, to a lalle a samu namiji ɗaya, saboda fil ɗin wa mra'ata ya samu mata biyu. Mimman tardawna min ash-shuhada, waɗanda kuka yarda da su wanda za su ba da shaida. Me yasa aka ce mata biyu? An ce da namiji ɗaya ne, amma sai aka sa mata biyu. Wasu za su yi dan saboda namiji daidai yake da mata biyu, ba inda aka faɗa haka cikin, babu inda aka ce namiji daidai yake da mata, babu. An bai shi ga alarama wataƙila zai janyo mana, zai mana quotation. Babu gado, za mutum zai ce ai gado an ce a ba namiji kason mata biyu, amma ba shi aka yi namiji daidai yake da mata biyu. Shi ma ba a ko'ina ba ne aka ce a ba namiji ɗaya a kason mata. Akwai da yake za a daidaita su ma, ba mu shuraka za su yi tarayya ne, namiji daidai da mace za a bashi. Akwai da mace takan ɗara namiji gado. Ya danganta ga wace ce mace. Wace ce mace shi ne yake determine menene gadonta. Wacce ta fi kusa da mamaci ta fi kowa samun gado. A cikin Ƙur'ani kenan, wacce ta fi kusa da mamaci, ƴar mamaci za ta fi kowa samun gado. In ba namiji, in ba ta da ɗan uwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, za ta fi hatta baban mamaci samun gado. Za ta fi wani namiji ne. To ashe ba wai ko ina ne ma ake cewa namiji ne yake gadon mata biyu. Ba ko ina ba. In muka zo maganar gado za mu a nan kuma ba ana nufin cewa namiji daidai yake da mata ba, wanda ya taɓa. Inna akramakum inda Allah atqakum. Wanda ya fi wani a wajen Allah shi ne wanda ya fi tsoron Allah. Shin ba ku ga cewa irin imani ɗaya aka ce bai ba mu da mata? Shin ba ku ga cewa irin ibada ɗaya aka ce bai ba mu da mata? Irin sallah ɗaya, irin azumi ɗaya, irin zakka ɗaya, komai da komai ɗaya ne. Shin ba ku ga cewa aljanna ɗaya za a samu mu da mata? Inda namiji ya fi mace, to aljannan namiji daban take da aljannan mace. Babu wata aljanna za a ce ta maza ce ba, ko wata aljanna za a ce ta mata ce ba. Duk wanda suke tunanin cewa namiji ya fi mace kawai dan shi namiji ne, wannan na ganin al'ada ce kawai ce. Yana da kyau mutane su gane, mata su daina bai da kansu baya baya. Eh, Allah ya ba namiji shugabanci, don ba a shugaba biyu a gida. Ba zai wace shi shugaba ne, ita ma shugaba ce. Za su ba ana cikin ainihin hikimarsa sai ya bai wa namiji shugabanci. Allah tabaraka ta'ala sai ya fifita namiji a nan da daraja da Saboda me? Ya zama shi ne shugaba a samu tsari. Inda Allah ya ga dama yana iya cewa mace ce shugaba, amma sai Allah ganin damar sa sai ta an fahimci wannan shugabanci kuma fifikon da aka ba fifiko saboda shi shugaba ne, to dole kai masa da'a. Amma ba ce namiji ɗaya daidai da mata biyu. Yana Allah ba namiji shugabanci. A nan shugabanci kuma yana tafiya da nauyi, responsibility. Da Allah ta ce الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض, sai ce وبما أنفقوا من أموالهم. Komai dukiyar ka kai za ka ci da ita, kai za ka kula da ita, kai za ka sai mata magani, kai za ka ba ta abinci, kai za ka ba ta wurin zama. Komai dukiyar ta. Da tun da aka ce kai shugaba ne kai ya ɗaga kuma sai ka ɗauke da mai shugabanci. Wannan shi ne, eh, Allah ya fifita namiji a kan mace a wasu wurare. Amma bai ce namiji ɗaya daidai yake da mata biyu ba. Sannan kuma a wasu wurare Allah tabaraka ta'ala ya daidaita su kamar wajen ibada, wajen aƙida, wajen kaza, wajen daban. Akwai abin da aka keɓe mata da shi su kaɗai, kamar abin da ya shafi al'ada, kamar abin da ya shafi shayarwa, kamar abin da ya shafi kaza da kaza. Akwai abin da aka keɓe maza su kaɗai, kamar ciyarwa, kula da gida da kuma shugabanci. Amma ita mace duk yayin da mijinta baya nan ita ce mataimakiyar shugaban ƙasa. So a wannan hali da mata suke cewa in suka ga yara suna da rikici, wallahi baban ku ya zo sai na gaya mishi, ai ke ce baban ne, tunda baban ba ya kamata ki ɗauki nauyi ki matsayi ki a matsayin ki na vice president. Ba ku ga ko a ƙasa ne idan shugaban ƙasa ya tafiya za a sa vice president a kujerar shi sai ya gudanar da mulki, to aiki ke ke ce vice president a gida. So idan ai a daidai lokacin mulki sai yaro ya yi laifi, ba ki cewa wai kina jiran sai president ya dawo. Shi ce president ya za ta. فالمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Mace ita ce ra'iya, ita ce vice president a gidan mijinta, kuma ita ce president mijin da ita za a tambaya da ya faru lokacin mulki. An fahimci wannan? So ku riƙe matsayin ku mata, kar ku riƙa koma baya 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 har baya baya ma ya zama to kun saki haƙƙin da Allah. Al'ada ce ta mai da mata kamar ba su da daraja, ba su da kima. Tun zamanin jahiliya ake gaba. Musulunci ya yanta mata tun yaushe, shekara 1400 da wani. Amma mu har yanzu mata mun ƙasar da yanzu baya baya suke, su ma yanzu ba su gane cewa a'a, an daina jahiliya. Yanzu musulunci ake yi. Yana da kyau ku gane. Babu inda aka ce namiji ne daidai yake da mace. Babu. A nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa in ba a samu maza biyu ba, a samu namiji ɗaya da mace biyu, sai ya faɗi dalili. Ba wai dan tana mace ba aka ce amma mata biyu. Qur'ani bai taɓa kaskantar da mace ba sa. Al'adar ce take kaskantar da mace. Sai ya cewa أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما. Idan ɗayar ta manta, ita ɗayar da bata manta ba sai ta tuna mata. Saboda taron maza ne, ba zai yi ita kaɗai a cikin maza kamar 1000 ko 10 sai ta manta wani abu ta zo wannan mace za ta tambaya. Amma akwai mace ƴar uwarta za ta fi jin nutsuwa ta tambaye ta. Ita kuma za ta ji aƙalla ita suna tare da wata mace ƴar uwarta. Tunda field ne na maza. Kun ga ɗaya kenan. Dalili na biyu kuma malamai suke cewa illar dalilin da Allah ce a sa mata biyu shi ne in ɗaya ta manta sai ɗaya ta tuna. To tambaya nan, idan ba ta manta ba, ɗaya ba ta da amfani, ta zama ya kiyaye. A ce kenan an samu shaidar namiji ɗaya da mace ɗaya. Namiji ɗaya ya ba da shaida, da aka ce a kawo biyu, ba ca aka yi biyu duk su biyu su zo su ba da shaida. Ɗaya ce za ta ba da shaida, ta manta ne sai ɗaya ta tada ita. Don ba ta manta ba. Misali a ce ita field ɗinta ne, professor ce a professor ce a economics, professor ce a kan business administration, professor ce a kan kaza. Ita ƙwararriya ce, ta yi aiki a waje kaza, ta yi aiki a waje kaza, ta yi karanta a waje kaza for several years. So field ɗinta ne.
Ana ma ta ga wani namijin ma sai to kaga maganar ta manta ma ba. Ita za ga mata suna ba da kasida, suna ba da lecture, suna ba da wurare da dama a duniya, suna da maza abin da ma maza ba sani ba a cikin irin nasu, sun yi bincike daidai. To a cikin kaga a nan wajen mace ɗaya ce ma ta ba da shaida, namiji ɗaya. Kuma shari'a ta Qur'ani ne yake karanta, ba wai san ne. Allah ce dalilin da yasa na ce a samu mata biyu, saboda in ɗayar ta manta, in sharadi ne ta manta, to sai ɗayar ta tuna mata. To ba ta manta ba, shi kenan shaidar ta za a rubuta. An bai ci wani musulunci ba bai taɓa ƙasƙantar da mace ba, bai taɓa wulaƙanta mace ba. Ko kuma mace ta ƙasƙanta, ta wulaƙanta, to al'adar ta ce ta wulaƙanta, al'adar ta ce, ba musulunci ba. An fahimci wannan? Kwanan kwanan nan na ganin bai wuce wata 2 ba ko wata 2 da ɗan wani abu, wata jiha a cikin jihohin kudancin ƙasar nan suke zartar da cewa wai yanzu dai kam ya kamata ce mata suna gado. Ba wata 2 ba. A nan ƙasar wanda suka zo arewa suna muku kallon hadarin gashi, suna ganin mun ci baya, ko kaskantattu ne saboda muna sa hijabi. Amma irin wahala da wulaƙanci da suke fuskanta a jihohinsu ba a iya. In mace mijin da ya mutu, za a ce ta wanke shi, ta sha ruwan gawan shi, in ba aka ba ce ita ta kashe shi. Sai ta kwana da shi daga ita sai shi a ɗaki har gari ya waye. A aske mata kanta. Sannan kuma ƙanin shi na da damar da zai zo ya ga dama ya ce ya magaje ya sa shi matan shi, ya gaji dukiyar shi da gonakin shi da kaza da kaza. Haka kuma amma yanzu sun zo arewa suna kallon ku cikin ni'ima, duk da haka suna nuna muku cewa ai a kuke saboda kuna sa. Wata jiha ta majalisar ta zata cewa ya kamata a ce mata suna yin gado. Dan Allah ku ji wannan. Muku shekara 1400, dubu a dubu, tun lokacin manzo Allah yana da rai, Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ayoyin gado. Sahabbai saboda imani sun haƙura suka yarda. Zamanin jahiliya da ake ko ake menene a mallakan mata a matsayin tilas, ma'ana a gaje su, in wani ya mutu sai wani ya gaje ba. To yanzu a musulunci ta ce a ba gaje su za a yi ba, gado za a wasu. To sahabbai sun haƙura saboda Allah. To shekara 1000 da wani wasu sai yanzu ne kwanan kwanan na wata 2 da wani shi ne suna za a yi gwamnati. Musulunci ya da ya wuce tuni, mun yi nisa. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil islam. To ashe ku gane, idan mace za ta iya tuno abin da aka yarjejeniya ta ba ta shaida, to ita kaɗai ma shaidar ta ma hujja ce. Ita ɗayar ta zo ne don ta taimaka, idan wancan ta manta sai su yi sani da ya kuskus ce ya ma ka nan, ya ma ka nan, kai kaza ne, sai shi na gode, na gode, sai ta ba da shi. Amma in bata manta ba, bata mai da malamai suke kenan shi ku gane cewa ba akwai hanyoyi da mace baya ba ne. In bata manta ba ba, in ma misali a ce kwararriya ce a fanni, sai ma ta ba mazan da ya ce haka alƙalin ba zai ce za ta yi. To Allah tabaraka ta'ala ya cewa, yake cewa wala ya ina ma shaidun nan maza ne ko mata ne, kar su zuwa yan an gayyace su. An ce ku zo kuwa da shaida a gaban me ya faru lokacin da aka ba da bashin can, to kar su zuwa. Kamar can da aka ce kar mai rubutu ya yi, wala ya bukaci, kar wanda ainihin ke kwararre ne a wajen rubutu, wato kamar lauya, kar ya yi rubuta kuma ya ji tsoron Allah wajen rubutu. Nan ma aka ce waɗanda suke shaidu ne, waɗanda za su witnesses, kar su ki zuwa in an gayyace su. Wala an taktumu, kar ko ku yi sakaci ku yi rubuta ba sagiran aw kabiran, ƙarami ne ko babba ne bashi, ila ajali, zuwa ga lokacin da a mai da shi, kar ku rubuta. An bai wannan? Malamai suka ce rubuta ba wajibi ne, sai dai an so ne, it's encouraged, saboda abin da za mu kasa da kuma wataƙila ayata. Amma duk da haka in so samu ne, bashi ne mai yawa kuma Zuwa wani lokaci za a mai shi, to an rubuta zai tuna ma wanda aka ba bashi, ko zai riƙa tuna ma wanda ya ba da bashi. Sannan kuma idan da ɗayan ajali zai yi, magada sun san cewa suna da wani haƙƙi a wajen wani, ko kuma shi wani ne rasu, magada shi sun san cewa kaza ba haƙƙin su. Tana da amfani a rubuta, musamman dukiyar tana da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce zalikum aqsatu inda Allah, yin wannan rubutun shi ne fi adalci a wurin Allah, wa aqwamu lish-shahada, kuma shi fi ƙarfafa shaida. Wato rubutun ma sai da ya ma shaidar ma muhimmanci. In dai an rubuta, komi daren daɗewa za a ɗauko, za a ga tarihin, wato date, za a ga abubuwan da aka faɗi, za a ga waye ya rubuta, za a ga waye ya ba da bashin, wa aka ba, su wa suke shaidu. Duk wannan za a ga. Wani lokaci za a ga ɗauko wani tsohuwar takarda ta shekara 60 ko 70 na wani fili ko wata gona da ba a yanzu ba wajen tsakiyar gari, amma za a ɗauko an ce ni Alhaji wani, ni na sayarwa da wani gona ta waje kaza, wannan tsamiyar mai kaza, kaza shi akan sule 10. Ko yanzu nawa ne sule 10? A wannan ka shaida ba da wanda ya saya, da wanda aka sayarwa, da wanda suke shaidu, duk sun mutu, duk ba ko ɗaya. Amma takardar tana tun tana fara aka koma can. Amma shaidar na ka zo gaba alƙali sai a ga rubuce. Yana da kyau wani kai rubutu. Rubutun nan kun ji dai shari'a mu shi da yake mustahabi ne, ba dole ba ne ba, mu kuma muka yi ne akwai fa'ida. Wa adna alla tartabu, kuma ya kusa akan cewa ba za a yi shakka. Rubuta ba shakka, kamar ikirari, mutum ya faɗa abu da baki, ya ce ni ne na yi kaza, ya fi shaida ƙarfi. Al-iqrar aula min ash-shahada. Misali, ikirari, mutum ya faɗa abu da bakin shi, ce ni ne na yi kaza, to ba buƙatar wani shaida, ba buƙatar wani ya zo ya ba da shaida. Tun da ya faɗa ni ne na yi, an gama. Ba rubutu ma, ni wane ni na rubuta kaza, ga tambarin lauya na, ga duk hujjoji ne wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce illa an takuna tijaratan, illa, wato abin da yasa ba dole ba ne yanzu a rubuta, in dai ya kasance kasuwanci ne hadiratan tudiruna bainakum, wanda yanzu ake yi, kuna yi tsakanin. Misali, ga rubata, ga rumfar makwabcina, shi ne na saka zo sayayya a wajena, an yi sayayya, sauran canji kamar naira 1000 ko 500 ko kaza, sai shi wani aka ranta mun 500 in cika wani shi sa. To ba sai mun tsaya mun ɗauko doguwar takarda, mun nemo shaidu, mun rubuta, mun cika, mun sa hannu, an kira lauya ya zo kafin ba shi 500. Sai ba shi kawai. An jima sai ce, kana bi na 500 ba, ban manta ba. Ina samun ɗari biyar, na 500 da na karɓa. Wannan ba sai mun rubuta. Shi ne Allah ce illa an takuna tijaratan hadiratan tudiruna bainakum. Yake cewa tudiruna bainakum falaysa alaykum junahun an la taktubu. Ba laifi in ba ku. Shi rubutun ba wajibi ba ne, sai dai wancan ɗin sai dai mustahabi. An zo ne sai college an zama riƙe rubutu musamman da yake ajali gaba. Kamar yadda za ka yi cinikayya da yanzu nan wani ba sai rubuta. Amma abin za a mai da ƙarshen wata, nan da wata 6 ko ƙarshen shekara ko nan da shekara 2 ko rubuta, saboda halin yau kuma da halin rai. Allah shi wa ashhidu idza tabaya'tum, in kuna cinikayya ku riƙa kafa shaida, saboda kar wani ya yana musu, kama miliyan 10 ya ma musu ce shi ba ko ba ka rubuta, kuma da kai sai shi sai mahalicci. To kaga wannan shari'a nan sai a kiyama, tunda ba wani wanda ya je, ba wani wanda ya je. Irin wannan kurkar rubuta da ana ta mun miliyan 10 zan kawo maka watan gobe ko nan da wata 6, rubuta. Kan ce ya amini na ne, ai ƙawata ce, da ruka ta so kaza, ce ki kawai hajiya. Ce ba ya da tsakanin ba haka ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wanda shi ya kusa da ba za a yi shakka ba za a yi ba. Da rubuta, ni hajiya wance na ba Wance wance ƙawata, hajiya wance mai wuri mai mazauniyar waje kaza kaza, adireshin ta da kaza kaza kaza, yau ranar kaza da watan kaza kaza kaza, na bata rancen miliyan 10 da alƙawarin za ta kawo min da shi rana kaza ko wata kaza ko nan da ƙarshen shekara ko shekara. A rubuta, ko da kin fi ƙarfin wata kila za ki ma barin mata kyauta, amma a rubuta tun da rance ta ce ba kyauta ce. Inda gudunmawa ta ce za ki ba ta sai. An fahimci wannan, a rubuta. Sai Allah ya ce wala yudarra katibu, kar ku cutar da mai rubutu wanda aka ce ya zo ya rubuta, lauya, barista, masanin harkokin rubutu, kar ku cutar da shi. Wala shahid, haka nan wanda ya zo shaida. Tunda aka ce kar su yi rubuta, waɗannan ma ce kar su zuwa ba da shaida, to kar kuma ku yi wani abu da za ku cutar da su. Ce ai lauya ya rabu da shi, mun san maganin shi, ko kuma ai waɗannan shaidun da aka kawo mun san abin da za mu yi musu. A bisa a baya ko dai a cutar da su ko a za su faɗi wata magana da ba daidai ba ne saboda wani abu duniya. Wa in taf'alu, in ko an kuka haka, fa innahu fusuqun bikum. To wannan ƙetare haddi ne daga gare ku, ƙetare iyaka. Allah tabaraka ta'ala ba zai ji daɗin ku ba. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a dukkanin al'amarin ku gaba ɗaya. Wa yu'allimukum Allah, Allah tabaraka ta'ala zai sanar. Ashe hanyar samun ilimi, ilimin shari'a, shine na farko dai jin tsoron. Idan mutum baya jin tsoron Allah, to Allah tabaraka ta'ala ko ya ba shi ilimin ba zai amfane shi. Kuna ilimi mai amfani, farko shi ne ka ji tsoron Allah, ka nemi ilimin don Allah. Ba a neman ilimin shari'a, ilimin da za a shiga addini aljanna, don duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wanda ya ilimi na lahira don duniya, za a yi mishi linzami da ilimin zuwa wuta. Ba a cewa bari in haddace Alƙur'ani don in je in yi musabaka. Ina yin musabaka ne don na haddace Alƙur'ani, shi ne daidai. Na yi haddata dama don amfani kai. Shi ke sai ce bari in je musabaka, manyan malamai su ji mun haddata, su yi mun gyare-gyare. Ba a cewa bari in haddace Alƙur'ani in maza maza in je Abuja in samu kuɗi, don saboda na ga wane ya samu kuɗi, wane ya samu kuɗi, wane ya gina gida, wane ya aure, wane ya sai abun hawa, ni ma bari in maza na kosa. Wannan kuskure ne, za a mutum linzami da wannan ilimin a shi. Ana neman aljanna ne da ilimin addini. An fahimci wannan? Ba ka cewa na nemi ilimin lahira amma don duniya. Kuma ne hakan nan ya halaka shi. Ku gyara ma yara tunani. Ba ɗaya suna musamman lokacin musabaka, lokacin daga yaro yana cewa shi ya kosa saboda yana sai musabaka. Ana samun kaza, ana samun kaza, ana samun motoci, ana samun kujera yin haji, mutum ya ci musabaka, ana samun kusa hizbi 20 ko 40 ko 60. Wannan kuskure, duk yaron da kuka ji yana shauƙin cewa da yana son ya shiga musabaka don ya ci kaza, ya ci kaza, ko hana shi. Ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku. Ilimin tsoron Allah shi ne nema, ba wai ilimin kawai neman kuɗi. Kana neman, kana karanta Qur'ani ko hadisi ko kaza ba don Allah ba, don saboda duniya. In kuka ji tsoron Allah, Allah zai ba ku ilimi mai amfani. Allah don zatin muna ilimi mai amfani. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masanin dukkanin komai ne. Ku ci hatta cinikayya, ƙananan ƙananan abubuwa tsakanin ku, Allah sai ya saukar da ido. To Qur'ani ba abin da bai bari, ko ku ce ba abin da ya bari, komai ya tattauna shi. Hatta da za ka kashe kaza, hatta kuma wanda ma ƙananan canji tsakanin lokacin da duk da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya to musulunci, Allah ya samu shi da wannan ya ce wannan doguwar aya Allah ya sa insha Allah sai mu ci gaba a darasi na gaba bai saboda lokaci kada mu yi kure mana da amsa.
Na? To. Na biyu? Na. Sai dai ita ma da tambayar farko, shin mace tana iya zama shaida ga mijinta ko kuma miji yana iya zama shaida ga matar shi? To a nan ana maganar kasuwanci. To in kasuwanci ne, yana iya zama shaida gare ta, ita kuma tana iya zama shaida gare shi. Amma idan abin da ya shafi rigima ne ko wani aiki, saboda ana tsoron kar su zalunci, shi ne sai a ce a shaida ga iyayensa ba, iyaye ba za su shaida ga ƴaƴansu ba, ko kuma mata da sauran. Amma abin da ya shafi cinikayya, wani is a profession, it's a field. Idan su duka su specialist za su yi, Allah shi ne mafi sani. Sa'annan kuma shi a ce an raba gado, wani da ya mutu ya bar mahaifiyar shi da ƴaƴan shi, amma da aka tashi rabon gado da aka bai wa ita mahaifiyar kason da ya fi na kowa. Daidai ne? Sai na ce a ba daidai ba, ba daidai ba. Ai dai akwai yaya, kason uwa ba ya wuce 1 bisa 3 ko 1 bisa 6. An fahimci wannan. Amma aka ce an ba ta kuma nata ne ya fi 1 over 6 ko 1 over 6 kuma 5 over 6 na sauran magada. Ya su biyu ne ko su sai an fahimci wannan. Su sun fi ta kusa da mamaci domin su direct descendants ne su. Ita ko uwar ta gama cin nata gadon iyayenta, to yanzu ta bar ƴaƴan da su ci gadon nasu iyaye. Dan saboda ita ta shi sa ma ta ce in ci gadon iyaye amma ta haka akwai jini da nan matso a ƙara miki wani. An fahimci wannan. Amma su waɗannan su ƙanana su suka fi buƙatar dukiyar ubansu. An fahimci wannan. Shi sa kaso da ya na kowa yawa. ‘Ya'yan mamaci wanda ya wuce ba su ci ya haife su, musamman uwa ɗaya uba ɗaya, sun fi kowa samun gado, sun fi kowa, sun fi iyayen shi samun gado. A iyayen ma uban shi ya fi uwar shi samun gado. To kaga ita uwa ce, an mutu an bar ta da ‘ya'ya kenan, mahaifin mamaci shi ma ya rasu, mijin da kenan. To shi sa ta samu gado za su samu 1 over 3. To kaga mafi yawan gado 2 over 3 na ƴaƴan. Allah shi ne mafi sani. Tambaya na, assalamu alaikum malam, tambaya nake akan idan mutum ana bin shi azumi, idan ciyarwa zai yi, to idan ciyarwar sau ɗaya shi kenan ko kowane azumi sai yana menene, sai ya masa ciyarwa ko kuwa bai? In dai na fahimci wannan dai, ciyarwa sau ɗaya ne, kowane yini ɗaya ciyarwa mutum ɗaya, kowane yini ɗaya mutum ɗaya ciyarwa, wato lokaci ɗaya. Anas dan Malik ke cewa na yi rauni wata shekara ban yi azumi ba, sai ne abinci na gayyaci mutum 30 na ƙosar da su. Wato kwanaki 30 ɗin mutum 30, kowanne sai da ya ƙoshi a sama ɗaya. Ba ci aka yi da safe da rana da daddare. Ana iya tara abincin mutum 30 ɗin a wannan babu komai. An fahimci wannan. So samu ne idan aka ciyar da su kuma a yi wani ƙarin ihsani. Inda hali an ci da mutum kaza adadin kwanakin da ba azumin ba, za a ƙara masu da wani abu kuma na. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi. Malam, menene hukuncin namijin da bai iya saya wa wani abin wayewa haka, kuma baya nuna mata irin abin wayewa kuma da irin soyayya? Malam, ko wayan nan karama? Yes. In dai na fahimci wannan dai, wato a tambayar da na yawa kan kawai mutane bari ta karanta. Amma dai da na fahimta a nan, mijin ne irin ba mai shi ne kawai ba ya ci. Ta miji da ya kika aure shi, ba sai ki aure da shi ba, ko so kike mu kira shi nan mai ba? Sai ki aure shi. Ke ce haƙƙin ki wayar da shi yake kai, tunda ke yanzu kin riga shi waye. Wannan shi ne, sai ki riƙa nuna mashi cikin ladabi da biyayya. Ba da ya yi kaza, ba da yi kaza, ba da aure kan nan ɗan yara ta ne goge shirye zan ma goga sai ki mai goga kaza kaza kaza, haka da haka ake sai ya sai farul halal. Sai ya ga cewa kin nan sai turare kin ɓoye na 1,500 zai fita kin dan mai samu sai ka ɗan shi ba sai ba da shi a domin da kika ce waya, sai ce to ina zuwa. Aka ma ba shi zai je ciwo ba. Abin da kike bai abin da zai dan ji daɗi ko kuma kina masa. Sai ki cewa in ya gama ci a waje. In ya gama ci a waje, waye sai garin rubutun ne da yake an yi shi da sauri da sauri haka kuma an kosa a gama. Ga shi rubutu ya yi lokacin da an yi sauri. Wanda ya yawa da hankali. Tana ne nuna kishi, wannan yana nuna tana son mijinta. Kuma haka muke so. Mata ku riƙa nuna kishi ga mazaje. Duk abin da kuka mazajen ku siyo, ku tambaye su. Gaskiyar magana, ba ai tambayar da kuke musu na nuna alamar ƙauna shi. In ba ki damu da mijinki ba, da abin da ya yi ba ba ruwan ki. Amma kin damu da mijinki, shi ne za ki riƙa tambaya. Ni na ga kaza ne, ni ban gane kaza ba. Menene kaza? Yi mun bayanin kaza. Ko ya kuke yin kaza? Irin wannan cikin cika ce eh ba ya ƙauna ka ne. Ina ban ƙauna ka ba zan damu da kai. Ku riƙa gaya musu kalmomin ƙauna. Ai son ka nake yi. Darling, sugar, sweetie, honey, waye duk kalmomin ku riƙa faɗa ba. Kun dai tuna lecture da na yi muku aka ta'awun bayan zawjai, soyayya ba ta su gaskiyar magana. Kana ce ai yaya da jikoki, ina soyayya ba ta tsufa. Ba ta ji wannan da kyau. Mace da mijinta ya hana ta zuwa cikin masallaci, idan mijin ya yi tafiya, za ta iya zuwa ba tare da sanar da shi ba a matsayin ta na vice? Nan ke dani. Tunda take mulki ba. To a nan wajen abu ɗaya zan ce, idan ya faɗi kalma ɗaya, in ya ce in ba na nan da abin da ya dace ki yi, ba na wajen ya baki tiket za ki yi zuwa. Akwai mazan da suke ba da open check, open check, ce in ba na nan abin da ya dace da aka yi ba sai an jira ni. To in ya ba da open check, blank check irin wannan, to ke za ki iya filin cewa ta. Amma in dai ba haka ba, in komai nisan shi, saboda yanzu akwai waya an yi sadarwa cikin sauƙi, sai kin tambaye shi, to shi kenan ba za ki je tahajjud, don zuwa tahajjud mustahabbi ne. Biyayya ga miji kuma wajibi ne. Tunda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa.
To wajibi ne a yi namiji biyayya akan abin da bai saba. Ita kuma tahajjud, sallar tahajjud mustahabiya ce. Za a ce wajibi saboda mustahabi. An bai wannan? So mu ji tsoron Allah, kar mu amfani da dukkan wata kafa da muka samu don mu samu. A nan zan yi nasiha, akwai matan da tsakanin Allah suna zuwa da hanyar amma ba ta ne ba wasu. Za ka ji sun da wasu suna hira da kawai. A yi ta hira har sai an kusa tashi sannan sai a rangayo kuma a koma. Na ce ma wannan mai sauƙi ne, waɗanda mazaje suke kira tsakar dare su yi late night chat. Ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah mata, kar ku riƙa saba, kar ku riƙa amfani da wata kafa da kuka gani kuka samu don ku saba wa Allah. Allah tabaraka ta'ala ya halatta wa mata zuwa sallar tahajjud tun zamanin manzon Allah su yi, har zamanin sahabbai su yi. Amma yanzu idan mace ta ce za ta fito tahajjud ba don Allah ba, ta je ta makale tana waya da wani, to Allah tabaraka ta'ala yana ganin. Allah shi ne da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alheri ya amin. Lafiya, Allah ya sa mu ne gamawa da iyaye lafiya. Ai na gama da iyaye. Allah ya ji kansu. Allah ya ji kan iyaye, amin. Ya gafarta wa ne ya kare duk dai addu'o'i ne da san na tambaye su. Amin da addu'o'i duka na nake cewa insha Allah Allah ya kara imani da zuciya. To amin. Wannan addu'o'i ne kawai ba tambaya. Allah ya saka mata da alheri, ya sa mu gama duniya lafiya baki ɗaya. Na gode da addu'o'i. Assalamu alaikum. Mutane biyu sun zo samun ana sallar tarawih, su kuma sai suka yi niyyar sallar isha'i, amma liman ya yi raka huɗu babu tahiya. Ni kuma da liman ya yi raka biyu sai na zauna na yi tahiya kafin na iso liman da ɗayan kuma ba ta zauna ba. Ya sallame ta. Ya ba tambaya bayani da nake. Ni bari yi tambaya. Ina hukuncin wanda ya zo da niyyar sallar isha'i ya samu liman ya fara tarawih? Kuma tambaya ta biyu, idan liman tarawih ne raka straight da ya don manzala ya haka hadisin Aisha Bukhari ya yi huɗu a jere, ya zauna ya ta ya yi huɗu a jere, ya zauna ya ta ya yi uku a jere. To idan liman ya yi huɗu a jere, ni kuma na bi shi da niyyar sallar isha'i na zai yi. Yadda za ki shi ne, na farko da ya halatta liman da niyyar isha'i shi kuma yana bambancin niyya babu ba. Saboda hadisi ma na jabar malamai bakwai. Na biyu, idan mutum yana bin liman, duk abin da liman ya shi sai ina ma ju'ila imamu yutamma. Ba daidai ba ne liman ya miƙe ke ki zauna ki ce za ki yi tahiya. Za ki bi liman, wacce ta miƙe ta fi daidai. Idan aka yi sallama, in aka yi sallama, to kenan kin rage tahiya ke a cikin sallar, to sai ki sujada ba. Tunda liman zai sallama, ya kamata ki yi kabaliya da kuma sai ki ba da sallama kina bin liman. An fahimci wannan? Dukkanin sujada kabliya aka yi ta ba'diya ta yi, dukkanin sujada ba'diya aka yi ta kabliya ta yi. An fahimci wannan? Saboda bambancin ruwayoyi lokaci, amma ƙari ana yin ba'diya ne, rage a yi kan. To wannan tambayar ne ta ce wacce ta miƙe ta bi liman ta yi daidai. Allah shi ne mafi sani. Na roƙon da kawo ta Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Akwai tambaya kuma? Mu tashi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.